Da ɗalibai waɗanda dukansu sun yi karatu ne a wannan jami'a ta Musulunci ta Madina, wanda halin yanzu tun 1996 zuwa yau muna da ɗalibi 45 da suka kammala karatu a wannan makaranta, wanda kuma ƙarƙashin da ita wannan ƙungiya, tun mu da muka zo farko, ina jin ban wuce mu uku ba, da ni mai magana da Malam Kabiru Umar Maru da Malam Abbas Aliyu da Malam Muhammad Ibrahim Dan Kudu. To tun daga wannan lokaci muka assasa wannan ƙungiya, duk shekara tana shirya daura. Asalin wannan daura, dukkan mu mun je Jami'a Musulunci ta Madina ƙarƙashin daura, wanda can da ita jami'ar Musulunci ke turo mayan professors da doktoci domin su gudanar da irin wannan daura, wadda ta ƙarƙashin ta ne mu muka tafi. Da suka daina zuwa, suka ce ai mu ma muna iya shirya wannan, kuma duk ɗaliban da muka musu recommendation akan duk muka ba da goyon bayan muka tace, to za su karɓe su. To ƙarƙashin wannan ne tun da aka fara wannan daura, duk shekara muna shirya ta a wannan jiha ta Zamfara, kuma ana ɗauke mutum 10 daga cikin wanda suka samu mataki na ƙoli su je Jami'a Musulunci ta Madina su yi interview. Kuma ƙarƙashin wannan ne, cikin taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, muka samu ɗalibanmu irin su Dr. Ayyub Ƙaura, suka yi mataki na farko, na biyu, na uku, duk ƙarƙashin wannan daura wadda ake gabatarwa a wannan center ta Uthaymin. Akwai irin su Dr. Abdulmalik, akwai irin su Dr. Mustapha Shu'aib, akwai irin su Dr. Sahabi Abubakar da dai sauran ɗalibanmu wanda suke a mataki na biyu, wasu mataki na farko, waɗanda da yawa sun kammala wannan jami'a ta Musulunci kuma a cikin wannan jiha ta ta Zamfara. Wannan ƙungiya ta ɗalibai na Musulunci wanda suka ƙara wannan jami'a ta Musulunci ba daura kawai suke yi ba, suna shirya lakcoci daban-daban na ilimi domin wayar da kan al'umma wannan jiha ta Zamfara. Sannan suna shiga ƙauyuka don yin da'awa duk sanda aka samu hutu. Akwai kwamitin da ake shiryawa, suna shiga dazuzzuka domin ƙoƙarin fahimtar da al'umma wannan addini namu na Musulunci. Wannan ƙungiya, cikin manyan ayyukanta, duk ɗalibanmu da suke can jami'an Musulunci suna karatu, lokacin aikin hajji da umra suna taimaka ma alhazanmu da suka je aikin hajji a kowace shekara. Tun lokacinmu har yanzu, musamman bana, duk wanda ga yadda aikin hajjin bana ya kasance ya ga ƙoƙarin da ɗalibanmu suka yi. Kuma akan wannan ne yasa jiha kowace shekara tana ɗiba daga cikin ɗaliban nan suna taimaka ma alhazai su haɗu da wanda ke can, wanda ni mai magana ina cikin waɗanda ke wakilta wannan ƙungiya domin gudanar da wannan ayyuka. Akwai Malam Murtala Bala Abubakar, akwai Dr. Ayuba Ƙaura, duka mun je domin ƙoƙarin ganin cewa alhazanmu sun gabatar da ibada ta aikin hajji yadda Musulunci ya tsara. Mai girma mataimakin gwamna, wannan ƙungiya mai albarka, cikin ayyukanta ta ga ta samar ma ɗalibanmu na jihar Zamfara gurabun karatu a jami'o'i daban-daban, wanda shi yasa har bana akwai wani babban farfesa shahararre a duniya, Sheikh Khalid Alhamudi, ganin ƙoƙarin wannan ƙungiya ya ga ya kamata a ce an kafa jami'ar Musulunci a wannan jiha ta Zamfara, wanda kuma nan take mai girma gwamna ya aminta ya yarda da kafa wannan jami'a. Wannan duk yana cikin ƙoƙarin wannan ƙungiya tamu ta ɗaliban Musulunci da ke jami'ar Musulunci ta jihar Zamfara. A wannan shine a taƙaice ababen da wannan ƙungiya take yi da sauran abubuwa waɗanda ba za su iya faɗuwa ba, saboda ganin cewa mai girma mataimakin gwamna yana da ayyuka da dama a gabansa, ya kamata mu yi uzuri mu takaita waɗannan abubuwa da za mu faɗa. Abin da muke fata, Allah Subhanahu wata'ala ya yi mana jagora, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan jiha ta mu ta Zamfara, Allah ya ma mai girma gwamna da mataimakinsa da dukkan jagororin gwamnati, Allah musu jagora, Allah ya aza su akan makiya. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana tsaro a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara da kuma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aka kai ƙoƙarin a yi Allah bai nufa ba, kamar da ƙarfafa taimakon gwamnati da wannan Allah ya nufa bana ɗalibai ne suka yi bincike don suna da lokaci, suka ga su ma irin alkhairai da wannan gwamnati ta kai ga kowa, musamman ga ɗaliban ilimi da ilimi, sai ga su ma su ba da tasu gudunmuwa, wanda yake shi al'amari irin wannan kowa ya sa hannu ne a gudu tare a cikin tare. Allah na cewa ta'awunu alal birri wat taqwa. Haka wannan shi ne manufar wannan ƙungiya ta samu waɗannan ɗalibai masu basira wanda suke sun yi bincike da iznillah don su ba da tasu gudunmuwa ga ganin matsaloli an samu mahita. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu mahita da waɗannan al'amura, ya dawo mana da aminci wanda mun ka san shi a wannan jiha da shi, sai dai don jarabawa take. Allah subhanahu ta'ala ya alƙawarin dole sai ya jarabawa. To hanyoyin komawa da kuma yayin jarabawa shi ne muka fata. Da haka muna godiya da irin wannan karanta mu da an kai, musamman da girma da duki His Excellency. Allah saka mashi da alkhairi, Allah shi ƙarfafa shi da shi da gwamna ga wannan al'amari da mataimakansa, a ga Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, kuma abu ne mai sauƙi ga Allah. Kan mu ga duk abubuwan da ka ga nauyi, Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, lalle sauƙi yana tare, tsanani na tare da sauƙi. Bar ma sauƙi ya rinjaye tsanani gida biyu, kawai da malamai suka fassara wannan aya. Muna roƙon Allah saka ma kowa da ya zo da alkhairi, ɗan uwa ɗalibai da suka taho da kuma manyan-manyan jami'ai da ko'ina da aka gayyata. Allah saka da alkhairi, kuma muna fatan Allah sa a yi wannan misali na cikin aminci da nasara, ya zama sanadiyyar ƙarshen wannan al'amari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ba malamai dama, malamanmu wanda muke fahari da su, muna tinƙaho da su, malamai masu aƙida, masu tunani da zurfin nesa, suka yi tunanin shirya wannan tsarin taro na ƙara wa juna ilimi. Ya zama wajibi gare mu mai mashi Allah godiya akan da ya ba mu dama, ya ba mu waɗanga malamai, kuma ba mu su a suna tunanin ba da nasu gudunmuwa game al'amuran wannan jiha. Al'amuran wannan jiha ya shahi da maganar tsaro, kamar yadda wannan workshop ke magana a kai, da tunanin cewa gwamnati na iya kayinta, su ma malamai akwai hanyoyin da za su bi su ga cewa sun ba da nasu gudunmuwa, al'amarin tsaro an samu ci gaba da haɗin kai a cikin shi. Sanin kowa ne manzo sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi kafirai, kuma an yi yaƙi, an yi yaƙin Uhud, an yi na duk da uku, an yi yaƙe-yaƙe daban-daban, amma kuma bai hana aka zauna aka yi sulhu ba inda sulhu ya cancanta, inda kuma sulhu ya kamata ya kasance. Ashe kaga ko da ana cikin matsala ta yaƙe-yaƙe a nan jiha, hanyar bindigogi sun yawa, lalle ne ya kamata a bi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama, a bi hanyoyi na sulhu, sai in sulhun bai yiwu ba. A dalilin haka ne mai girma gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi tunanin cewa ba yaƙin al'umma za a yi da bindiga ba, ko da sanduna ko da adda ba. Bayan wannan yaƙi ko da ya kasance, to dole a ƙoƙarta a ga cewa an biɗi hanyoyi na sulhu don ya kasance sulhu inda ya amfani a amfana da shi, inda kuma ya zama to sai an sa ƙaramin bindiga kuma a sa. Da shi ne turawa ka cewa kinetic and non-kinetic approach. To a hakan ne da wannan dalili mai girma gwamna ya naɗa Kwamiti mai ƙarfi a ƙarƙashin jagoranci da cewa dole mu bi ɗaya bayan ɗaya ƙananan hukumomin 14, mu ga waɗanda daba-daba da na yi yawa, yaya za mu yi mu nemi sulhu da su. Waɗanda na bi mu, alhamdulillah, mu zauna mai alƙawalla da su, mu yi taimakekeniya. Wanda duk aka zalunta a maimai da haƙƙin shi, wanda ya zamanto kuma an kashe ɗan uwansa ne yana cikin wannan raɗaɗi, a bashi haƙuri don ya zamanto wannan ƙasa ta samu zama lahiya, domin yaƙi yakan shahi da wanda da haƙƙi da wanda baya da haƙƙi. A dalilin haka ne yau wata 3 wannan kwamiti a ƙarƙashin jagoranci na wanda Dr. Bello Matawalle ya kafa, mun waro da ƙasar Magami. Kowa ya sani, duk wanda a manomi ya hita wajen Magami rabin kilomita kashe shi ake. Allah Madaukakin Sarki ya sa ta hanyar wannan kwamiti nawa muka yi kwamitota ƙarƙashin jagorancin ƙananan shugabannin ƙananan hukumomi, kantomominsu da uwayen ƙasar wannan yanki da wakilan masu martaba Gusau, Bungudu da Maru, da kuma wasu daga cikin makarraban gwamnati. Aka je garin Magami aka zauna aka sasanta da daba-daba guda tara. Wannan daba ɗin nan, dabobin nan sun zo sun zauna sun faɗi ƙorafe-ƙorafensu. Wasu sun yi bayanin cewa duk suka zo cin kasuwa ko matan suka zo cin kasuwa, ana kame su, ana walakantar da su, kuma ana kashe su. Wasu kuma sun yi bayanin cewa inda suke shan ruwa an nome, an anshe, an hana musu shan ruwa. Inda aka tubali ko wata hanya ta al'amarin kayan shanunsu an nome, ba su da wurin da suke ta wato burtali su je su zagaya su yi yawo tare da shanunsu kuma su nemo abinci. Hausawa suka yi bayanin cewa to mu kuma kun kashe dukkan danginmu, duk kuka ga Bahaushe kuna kashewa, ba ku ɗauki Bahaushe ɗan uwanku ba. Kuna ratsa matansu, wasu suna saduwa da matan aure, wasu kuma suna shiga ƙauyuka suna ƙone garuruwan nan, su kwashe hacin da a ciki, su kwashe matan, su ma kwashe Hausawan, su ce sun kama su sai an ba su kuɗin wansa a matsayin bayi ne. To bayanai sun gudana, aka zauna aka ce to mun ji, za mu gaya ma gwamnati, duk wanda aka anshi burtalin shi a maimai da abin shi, duk wanda aka ansa musu mashaya a mai masu da mashayarsu, duk wanda aka ansa gonaki a mayar. Wannan kwamiti ya zo da wannan bayani. Mu kuma ɓangaren Hausawa aka yi magana da Fulani da cewa to Fulani, ku tsaya matsayinku, ku bar taɓa Bahaushe, ku bar kashe Bahaushe, ku bar ƙone garin Bahaushe. Suka yi wannan alƙawari, amma a cikin wannan alƙawari sun nemi cewa don Allah a gaya ma gwamnati, yanzu 'ya'yansu ba san komai ba sai yaƙi. Za ka ga yaro ɗan shekara 12 tare da AK-47 da jigidin albarusai da kafaɗa, shekara 12. Maimakon ya yi makaranta, shi yaƙi ya koya. Abin da muke gani Rwanda ko South Sudan, gashi mun gani a cikin ƙasar Magami. A haka suka ce suna roƙon gwamnati ta ba su takin zamani, su tura 'ya'yan gana su wurin noma, domin ta haka ne idan suna noma hankalinsu zai ɗauku, ba za su kula da gonar wani ba. Na biyu, suna son a musu makaranta. Idan aka yi musu makaranta, sun fahimci hatta da jahilci shi ke kawo wannan al'amari, domin in ba jahilci ba, ɗan ƙaramin yaro shekara 15 ɗaukar bindiga ya kashe ɗan shekara 70. Da yana da karatu za a gwada mai abin da a daidai da ba abin da ba daidai ba. Aka ɗauki wannan alƙawari da cewa insha Allah za a ba su taki, za a yi musu makarantun da kamar da suka ce. Na uku, suka ce duk 'yan uwansu da aka kama a dawo musu da shi. Kuma aka zo aka gaya ma gwamnati. Ina farin cikin sanar da ku da cewa dai na ɗaya, mai girma gwamna ya ba da doka kuma ya ba da umarni ga dukkan sarakuna da cewa duk wani gandun daji da aka ansa na Fulani, to an soke takarda ce, an maima da Fulani a wasu. Na biyu, duk wani wanda sai ya riƙe burtali na kayan Fulani a matsayin mashaya mashayansu ne, an mai da su gonaki, a maima da Fulani kayansu. Duk wata gona da aka anshe A matsayin kayan yaƙi na Fulani, a maimo da Fulani gonakinsu don su ci gaba da noma. Wannan doka mai girma gwamna ya sanar kuma aiwatar, kuma Fulani a ƙasar Ɗan Sadau, sarkin Ɗan Sadau ma ya zo mana bayan da cewa ya hana hannun ma Fulani kayayyakinsu don suna nan sun hana dawo. Mu kuma a ɓangaren mu, maganar makaranta, muna nan muna ta tsare-tsaren za mu ga cewa gwargwado an yi gina musu makaranta, irin abin da nomadic education da ake cewa, a ga an dawo da wannan shiri da baya. Sannan mun ba kwamandan soja da su kwamishinan 'yan sanda umarnin cewa Fulanin da aka kama, idan dai ba su zama laihinsu ya wuce hankali ba, to a ba mu su muhammadin mu Fulani don su koma cikin danginsu don a zauna lafiya. Akan wannan sanadi, ina muku albishir da cewa tun daga Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, Ɗan Sadau, Bindin, Koyan Bana, yau wata 2 ba a kashe ko mutum guda ba, alhamdulillah. Muka zo ɓangaren Bilbis, 'yan Waren Daji, 'Yan Kuzo da Cediya da Mada da Wonaka da Ruwan Kore, su ma muka irin wannan zama. Da babu ran da ba a kawo mana matsala garin Mada, da aka ga Bahillace a kashi. Duk inda aka ga Bahaushe, Bahillace ya gane ya kashe. Da kwarin ana kashe mutum 10, mutum 15, mutum 20. Amma alhamdulillah, ƙarƙashin wannan sulhu wanda Dr. Bello Matawallen Maradun ya aiwatar, ina murna sanar da ku da cewa yau sati 5 Mada na ci tare da Fulani da Hausawa lami lahiya, ana salamu salamu. Haka kuma ƙasar Shinkahi, Zurmi, Birnin Magaji, Ƙaura, kowa ya san akwai wasu gurbin Bafulatanin da aka ce Maturji. Alhamdulillah, akan hanyar sulhu da ake yi ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello da tunanin hikimomin shi na yaƙi, an yi sulhu da su. Ƙasar Birnin Magaji yau sati 6 babu ko kaza da aka kashe, in ban da mutum ɗaya wanda ke cikin kuskure. Yanzu Turji shi ma ka fi ɗan ɓarawo ya kashe shi in ya ga ɓarawo. Ƙalubalen da muke da shi shine ƙasar yamma, Anka, Bukkuyum da Gumi, wanda yake kwana 4 da wuce, tun da ƙarfe 4 na yamma har zuwa 4 na asuba, mai girma gwamna ya zauna da sarakunan duk wannan ƙasa tare da kwamishinoni da kantomomin ƙananan hukumomi. An yi awa 12 ana mitin, ana ga a ga wace hanya za a bi a kan kawo ƙarshen lamarin ƙasar yamma, wanda ke an tattauna. Kuma yana tabbatar muku bi izinin ta'ala, daga nan zuwa sati 2, idan muka ji wannan ɓangaren kudu da arewa an samu gwargwadon zama lafiya, muna fatan insha Allah yamma ma za a samu. Wannan al'amari bai kasance da nasara ba face irin addu'o'in da maluma ke yi, sadakoki da ake yi, da zumunta da ake kasa da tsakanin bayi. Muna da bayanin cewa masallatan hamsu salawat sun dukufa ga addu'a, masallatan Juma'a suna ƙoƙari, kuma an je umra an yi addu'a gwargwado, an je aikin hajji gwargwado, an dukufa ga maganar addu'a jihar Zamfara, wanda ke mun samu labarin ba a samu jihar da aka kula da alhazai ba irin jihar Zamfara akan fuskar tattali da jami'an da aka tura kan kulawa da su. Anan muna wa Allah godiya, kuma muna tabbatar muku da cewa ita gwamnati a shirye take kowace hanya ta bi daga cewa talakanta ya yi bacci da ido biyu. Don haka wannan conference da aka tunanin a yi jawabai daban-daban, a yi presenting papers daban-daban, ya zo daidai lokacin da ake da buƙatar shi. Don haka a madadin gwamnatin jiha, muna jinjina ma shugabannin wannan tsari na wannan workshop da tunani da suka yi mai zurfi, da cewa an yi tunani ingantacce, kuma gwamnati na tare da ku, kuma tana shirye ta ba da dukkan gudunmawar goyon bayan da za a yi ta hanyar buga takardun Da kuma in an son samu ne, a haɗa takardun a matsayin papers, a yi ɗan littafi guda, a watsa shi, a raba, domin ya zamanto al'umma sun fahimci muhimmancin zama lafiya da kuma ƙin son yaƙi. Allah shi kawo mana zama lafiya a cikin wannan jiha. Kuma yadda muka ga hasken wannan al'amari, Allah ya tabbatar mana da al'amari. Duk wani abin da zai zamantowa ya kawo sanadi ana canza wannan tsari na wannan sulhu, kada Allah ya kawo mana shi. Wa'anda duk ke da hannu a cikin wannan al'amari na tada zanne tsaye, ya Allah ka shirya mana su. Idan ba su da niyyar shiryuwa, Allah ka ba mu galaba a kansu. Malamai da ke ta faɗi tashi akan wannan ɓangare, muna godiya gare ku ainihin, tun ba ga Malam Aliyu Sani Jangebe ba, yana cikin malaman da ya dukufa ya ga cewa an jaddada gaskiya tsakanin bayi. Shanu ya da 1,000, 2,000, 3,000 za a kamo su, amma kaga malam ya koma ce na ainihi, ya shiga cikin shanu da ya rarraba ma duk mai haƙƙi, ya ba su haƙƙin shi, wanda ke har zuwa babu wanda muka samu ya yi ƙorafi akan ƙarƙashin jagorancin wannan kwamiti. Irin waɗannan maluma muna godiya gare su kuma muna fahari da su. Muna fata Allah ya yawata mana irin su masu ganin sun cewa an shika adalci a cikin ƙasa, kuma ya kasance talaka ba a zalunce shi ba, tun daga Bahaushe har da Bahillace. Da yake lokaci ne na presenting papers, kuma gashi babu lokaci, ya zama wajibi gare mu da ya kasance da cewa a wannan takardu da za a presenting yau, to a kokarta a ga cewa an aje su a matsayin ɓangare ɗaya, wato a matsayin ɗan ƙaramin littafi, domin ya amfana da al'umma da wanda ba samu zuwa wannan taro ba. Kamar yadda muka sani, a gwamnati tumbin giwa ce, kuma hannunta ko'ina yana kaiwa. Don haka duk abin da aka ganin cewa ana son gwamnati ta yi a ɓangaren ta, to a shirye take ta yi shi, inda za a samu zama lafiya. Kuma mai girma gwamna ya ce wannan taro yana murna da shi, kuma yana fahari da shi, kuma yana tare da ku a wannan zama. Allah ya sa a yi taro lafiya a ƙare lafiya.